أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على أفضل الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فدا. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana na wannan majamu'a mai tarin albarka, ina mana barka da wannan lokaci. Kuna tare da almajirinku Musa Muhammad Abba Muhaddasa. Insha Allahu Rabbi, a gurguje ga wani bayani nan na wani fa'ida. Ganin yadda rayuwa ta yi ƙunci, al'umma suna fama da talauci sosan gaske. Ko a Najeriya mutum yake, ko a Cote d'Ivoire, ko a Mali, ko Niger, ko Kamaru, ko Chad, ko ina ne, za ka ga mutane suna fama sakamakon kawai sai dai addu'a. Fatanmu a gurin Allah shine Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi. Kuma shi sauƙin nan yana zuwa ne ta dalilin addu'a. Duk lokacin da aka ce addu'a ta gagari mutum, to mutum ya shiga uku. Babu bala'i da masifa da ya fi a ce an samu matsala na ittisali tsakanin bawa da Ubangijinsa, babu ba sadarwa. Abin da yake nufi, wato kamar sadarwa tsakaninka da Ubangijinka, a ce an samu matsala, hatta kai ga yanzu kai baka iya buɗe baki ka yi roƙon Allah, ka roƙi Ubangijinka, ka faɗa masa damuwoyin da suke damunka don ya yaye maka su, don ya biya maka. To babu masifa da bala'in da ta kai wannan. Ko kuma a ce kana roƙon Ubangijin nakan kuma baka ganin yana amsa ma. To da shi da wanda ba a yi ba dai duk ɗaya ne. To gaskiyar magana, babu babban ƙalubale ga bawa mumini irin wannan mishkila ɗin. A ce bawa zai roƙi Ubangiji kuma Ubangijin bai amsa masa ba. Alhali shi Ubangijin nan alƙawari ya yi cewa idan kun roƙe ni to zan amsa muku. Shi ya yi alƙawari duk wanda ya roƙe shi zai amsa masa. To kai kuma ka roƙa ba amsa ma ba. To kaga kai ma da naka wannan ɗin kenan. Sannan kuma uwa uba ma a ce mutum wani ba zai ma iya tashi da dare ko da rana ko da yaushe ya yi nafila raka'a biyu ya faɗa wa Allah damuwoyinsa ba. Wani ba zai iya haka ba. To wannan gaskiya ba ƙaramin imtihani ba ne. Duk mutumin da baya iya buɗan baki ya yi addu'a ya koka wa Ubangijinsa damuwoyinsa, to babu wanda yake cikin ƙunci da damuwa da tashin hankali sama da kai. Yawwa. To ganin rayuwa ta dawo abun da ta dawo, wannan sirrin na taɓa yin bayaninsa a baya, kuma yanzu ma zan ɗan sake yin bayaninsa a gurguje, saboda sirri ne mujarrabi sahihi, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, la tu'addu. Na sha in baiwa shi mutane gurina idan sun zo gurina neman taimako, in ce masa to je ka ɗabbaka wannan. Kuma anan kafa ta yanar gizo ma na sani a cikin shekara 5 dai na san na ba da shi ya kai sau biyu. Yawwa. To wannan zan sake maimaita shi saboda me? Saboda wadda suka samu wancan lokacin, wala Allah wani nasa ya lalace ko kuma wani ma bai same shi ba baki ɗaya. Shi wannan sirri ne wanda ake yin sa domin samun biyan buƙata. Don rayuwar mu ta yanzu mafi yawa idan aka raba mutane gida 100, to 95% in ka tambaye su babban matsalar su ta rayuwa shine su samu abincin da za su ci tukunna don su samu su rayu. Abin da za su ci ya fi ba su wahala, ba wai ba a magana sauran buƙatu ba. To wannan sirrin in har mutum ya yi shi da izinin Allah, insha Allahu Rabbi, mutum zai samu biyan buƙata, zai samu waraka daga dukkan damuwar da take damunsa. Kamar yadda ake kallo ganan bayaninsa da Larabci, kamar yadda ake cewa, yaktubu hadhal marabba'i bil miski wa za'faran wa yaqulu yawmal jum'ati fi majlisil wahida ya badi'us samawati wal ardi duna an tafawwa bi ayi kalamin. To gashi nan dai insha Allah kawai in fassara shi saboda kar ya dawo sai na tsaya karanta abun. Wannan sirrin ana rubuta shi ne ranar Juma'a. Wannan hatimi da kuke kallo mai murabba'i, in an ce murabba'i ana nufin hatimi mai gida huɗu. Akwai musallasi mai uku, akwai khammasi, akwai saddasi, ga sunan dai hatimummuka da kuma yadda ake gane ingancin kowane hatimi. To ana zana wannan hatimin a jikin farar takarda. Ka nemi fara, an ce kawai ana rubutawa ne amma fara za ka nema, saboda wani abun ana kawo shi a littafi amma he an warware ma shi. Don wani yana iya baka sirri ka je ka yi shi ba ka ga yayi ba, saboda akwai abubuwan da bai warware maka ba. Wannan shine sirrin, ba wai zallan hatimin da aka baka ba. Yawwa. To Idan mutum ya samu farar takarda, zai samu tawada na miski da zafaran, ko kuma ka nemi turaren miski da turaren zafaran ɗin, ka haɗa su guri ɗaya, sai ka zana shi wannan hatimi ɗin akan farar takardan. Idan ka zana, sai ka naɗe, ka yi laya. Idan ka yi laya, sai ka zanna, ka samu keɓantaccen guri, in ɗaki ne, in ma ina ne dai, ya dawo inda wani ɗan adam ba zai zo ya maka magana har ka maida masa ba. Sannan lokacin da za ka yi aikin, in abun in baka shawara ne, ka sa wayanka a silent, in ma ba zai ka kashe ta ba. Sai ka yi wurdin ya badi usamawati wal ardi kamar yadda aka faɗi kafa 86. An fahimta? Ranar Juma'a ɗin kenan. Ran Juma'a ake yin wannan aiki ɗin, gobe Juma'a. In baka samu na Juma'an gobe ba kuma, to Juma'a mai zuwa sai ka yi, sai ka fara a rana. Idan ka yi wannan, bayan ka kammala karanta ya badi samawati wal ardi kafa 86, to za ka ɗauki layan ne sai ka sa ta a aljihunka. Idan ka sa ta a aljihunka, to za ka na yawo da ita. Sannan idan gari ya waye, kullum kullum za ka na karanta ya badi samawati wal ardi nan kafa 86, amma nan ba tare da sai ka sake rubuta layan ba. Amma dai in za ka yi karatun, to ka zanna guri keɓantacce inda wani ba zai zo ya maka magana ba. Ba a buƙatan sanda ka fara karanta ya badi samawati wal ardi ya dawo ittisali ya shiga tsakaninka da wani, kaman ka yi magana da wani kenan. Ba a buƙatan haka, ko ka ɗaga waya ko makamancin wannan dai. Ana so in ka fara kawai sai ka gama kafin ka shiga wasu uzururrukanka. To duk wanda ya wannan aikin, duk buƙatar da kake da shi, duk buƙatar da ka yi niyya da ita don ka samu wannan abu, to za ka samu buƙatar ka za ta biya a cikin kwanaki 7. An ƙayyade ma lokacin da za ta biya, an fa ƙayyade maka. In ka ga bata biya ba, kawai malam matsala daga kai ne, ko baka yi daidai ba, ko kana da wannan matsala da na faɗa na ijaba. Don wannan sirri, duk wanda ya san ya taɓa ɗauka a nan yanar gizo ya jarraba kuma ya samu biyan buƙata, to shi zai ba da shaida. Saboda wannan ni kamar yadda na faɗa muku, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, na sha bayarwa. Kuma ga wani ƙarin sama a ƙasa na zikiri ne shi ma. Gashi nan insha Allah, shi gashi nan kawai ku karanta, saboda ba sai na tsaya ina wannan ba. Wanda ya iya kawai ya karanta ya fassara sai ya amfani da shi. Wanda bai iya ba kuma in yayi amfani da wanda na yi bayanin sa ma ya wadatar. Saboda shi ba wai a baka hatimi a ce ka yi kaza da kaza da kaza ba. Akwai wasu sirruka, wasu haƙiƙanin abubuwan da wasu malamai ba su warware wa mutane. Wasu sai su ta shan wahala wajen ɗabbaka sirri. Shi yasa shi sirri, in an ce sirri, to in ba a baka haƙiƙanin sirrin ba, ko baka gano haƙiƙanin sirrin ba, irin masu sayan littattafa a kasuwa ɗin nan, ko kuma wanda wani kawai zai yi sacin a yanar gizo ne ya ɗauki wani sirrin ya yi wannan. Wasu har ga Allah maluma suna warware sirri baki ɗayansa, sai dai in kai shi kai ba za ka samu ijaba ba. Wani kuma zai iya yin bayani sirri, amma sai ya dawo ba wai da gangan ne zai hana sirrin ba, a'a, zai yi bayani ne, wala Allah kai ne baka fahimta ba, sai ka je sai ka bar sirrin ma a baya. Ko kuma wani kuma ba zai ba da sirrin tushen abun ba, sai ya ɗan tauye wani abu saboda yanayin ɗan adamtaka. To wannan na baku shi yadda yake, babu wani nuku-nuku a ciki. Kuma fatan mu duk wanda ya amfani da wannan sirrin, Allah biya masa buƙatarsa albarkacin manzon tsira da iyalan gidansa tsarkaka. Kuma duk wanda ya samu wannan sirrin, to ya yi wa annabi salati, shine abun hadiya da mutum zai bani na wannan sirrin. Bana cewa idan na baku sirri ku bani kuɗi ko ku bani kaza ko ku bani kaza, a'a. Sai dai jifa jifa akwai sirrukan da in na bayar ina faɗa muku cewa abin sadakan da za ku bani na wannan sirrin shine hadiya. Kowa ya yi salati, salatin annabi za ka yi ƙafa 7, ka karanta Fatiha ƙafa 1. Salatin annabi ƙafa 7, Fatiha ƙafa 1. Idan ka yi wannan, to ladan ka ce, ya Allah, ladan wannan salati da Fatiha ka kai shi hadiya zuwa ga ruhin manzon tsira da iyalan gidansa tsarkaka. Kai kuma sai ka yi tawassuli albarkacin manzon tsira da iyalan gidansa tsarkaka, kai kuma Allah ya biya maka buƙatar ka da ni da kai da ma sauran al'umma baki ɗaya. Saboda dukan mu, duk mu da muke rayuwa nan, mun san irin rayuwar da muke. Dole sai mun taimaki junanmu. In ba mu taimaki junanmu, za mu yi ta fuskantar ƙalubale. Za mu ta fuskantar ƙalubale. To wasu sun tara sirruka masu kyau, amma ba za su iya bayarwa ba, saboda wawaye sun yawa a cikinmu. Yanar gizo irin WhatsApp, sauran kafafe ɗin nan, wasu suna amfani da wannan daman ne kawai don su damfari mutane, su cici mutane. Wasu kuma ana damfaransu ne ta sanadiyan kwaɗayi. Wani kuma ana damfaransa ne da farko za a nuna masa tsakani da Allah za masa abu, sai daga baya ne kuma sai ga ba haka ba ne, an yaudare shi, an ha'ince shi. To duk babu yadda baya kasancewa. Kawai dai abun da za a yi shine Allah ya haɗa nagari da nagari, wanda yake da niyan cuta kuma Allah ya kakkaɓe hannayensa daga cuta.
Shine kamar yadda manzo Allah ya ce a taimaki azzalumi kuma a taimaki wanda aka zalunta. Sahabbai suka ce mun san yadda za mu taimaki wanda aka zalunta, shine za mu kwata masa haƙƙinsa. Shi kuma azzalumi ya za mu taimake shi? Manzo Allah ya ce to ku hana shi zalunci. Shikenan, insha Allah. To wannan kenan. Kuma sanarwa ga wadda kuma ya san yana yin roƙon Allah, yana addu'o'i, baya ganin biyan buƙata. Ka yi addu'a sai ga kaman an shuka dusa. To wannan ƙalubale ne gaskiya. Kana da matsala ne a tattare da kai, imma matsalan sihiri, imma matsalan iska, imma matsala na rushewan, kamar rufewan taurari, wanda zai kawo al'amuranka komai zai yana taɓarɓarewa. Komai, komai ka sa a gaba, kai ko sirri aka bayar, wani in yayi zai ce ma ya ji daɗi, kai kuma in kai ba za ka gani ba. In ka sa, in harkan kasuwancinka ne, madadin ka je ka ci riba, to in ka sayar he da uwar kuɗi ma ba su dawo ba. 'Yan kasuwa da yawa wasu suna fama da ire-iren waɗannan matsalolin. To in mutum yana buƙatan sanin mafita a rayuwar shi, to wannan bincike ne za a yi maka, a san dalilin da ya sabbaba matsalarka, sannan a san me ya kamata amma dan a samu waraka. An gane? Idan mutum ya ga zai iya ba da hadiya na bincike, don in mutum yana buƙatar masa, za ka iya biyan hadiya na bincike. To ka mana magana ta lamban wayanmu da muka saba bayarwa, 090 31 61 42 01. Sai ka yi audio ka ce kai ne wane, sunanka wane, sunan mahaifiyarka wance, kana son ama bincike akan abu kaza da kaza da kaza. Sai ka ayyana matsalolinka daidai gwargwado, kai voice ɗin madaidaici, sai ka faɗa, sai mu maka bayani, ka ba da abun hadiya na bincike, sai a bincika ma duk matsalarka da muka gani, za mu faɗa ma gwargwadon abun da Allah ya sanar da mu fa. Ban ce ma komai da komai ba, saboda bincike ba wai mun fi kowa iya ba, a'a, ɗan karambani dai daga cikin ɗan abun da mutum ya sani, to za mu bincika maka shi. Saura kuma sai mu bar ma Allah, mu kuma bar wa sauran wanda suke gaba da mu. Yawwa, ɗan abun da muka iya shi za mu bincika ma. Sannan duk damuwarka da muka gani muka faɗa ma, to za ka iya neman maganinka a wani guri. In kuma kana buƙatan ka nemi magani a gurinmu, to duka za mu iya faɗa ma, eh to ga abun da ya kamata a nema da kaza da kaza ya kamata a haɗa ma magani, sai a maka aikinka. In ta kama mu tura maka magani ne garin da kake, za mu tura ma. In ba sai mun tura maka magani ba ma, duk za mu faɗa ma. In ko ba a Najeriya kake ba, ko kana misali irin Nijar, Kamaru, Chadi, Cote d'Ivoire, to waɗannan ƙasashe gabaki ɗaya muna da wakilai a nan. Akwai yadda za a yi maganin mu isa gurinka in har kana buƙata. In kuma ba a nan kake ba, irin kana misali Senegal, Sudan, Saudiya da sauran ƙasashen duniya dai, to za mu duba da in akwai hanyar da za a yi saƙonka ya je. To in kuma ba sai mun maka aikin da ma za a maka aiki ba ne, to duka bai ɓaci ba insha Allah. To Allah taimake mu ya datar da mu. Daga almajirin ku Musa Muhammad Abba Muhaddasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.